An yi sulhu Murja da Mai Wushirya, Ganduje na karɓar ashar daga masoyan Kashim Shettima kan taron APC. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine fa an yi sulhu tsakanin Murja Ibrahim Kunya da kuma Idris Mai Wushirya. An dai shafe shekara ɗaya kenan yanzu ana ta fafatawa tsakanin Idris Mai Wushirya, inda suke ta zage-zagen juna, suke tona asirin juna. To sai dai a halin yanzu rashin lafiyan Adam A. Zango ya jawo masana'antar TikTok da kuma masana'antar Kannywood ɗin yafiya da kuma sulhunta juna. Yawanci dai duk wanda suka yi faɗa daga shekara ɗaya da ya gabata zuwa yanzu duk sun yi sulhu a wannan waje na duba Adam A. Zango. Wanda hakan ne fa ya haɗa da Idris Mai Wushiryan da Murja, inda su ma suka yi sulhu har suka taka rawa a wannan waje domin nuna murnar shiryawa da suka yi. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai faifan bidiyon sai ku gane wa idon ku yadda abun ya wakana, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Muhammadu Rasulullahi ku saka mun.
Wallahi ba jifa ba ne ba.
To wannan ƙara jefe ne nemi maganin sa.
Wallahi Banna'un ne baka saka mishi. Dan ayatul kursi nan kafin kai posting ka jefa ba ka yi. Ka jefa ayatul yau shekara mu nawa ina ga
Ga Mero, ga Mero fa. Ga Mero.
A ai tana yi wani. Yadda ce maka ka saka la haula kafa uku kafin ka buɗe data. Ka yi kurhu wallahu kurhu wallahu kafa uku.
Duk akan TikTok ɗin.
Ah, ga malahu malahu. Ga malahu. Lilin baba, baba, baba.
Sama, sama. Mu shigo, mu shigo, mu shigo, mu shigo, mu shigo, mu shigo. Sama.
Sama malahu malahu on top. An sace anti Maina.
Kan balaki, alhamdulillah, alhamdulillah. Wani na tabbata, na rantsi da Allah, yau ganin postin ɗin nan idan ya bashi ya bacci, Allah ya kona ni. Ina masu kulle kullen, ina masu zuwa gurin bokaye, masu asire asire, masu binne binne, sun dawo sun haɗe. Sai mu ga uban da zai raba, sai mu ga uban da zai shiga tsakani. Ai mutane ina kallon ku ne, duk wa'innan munafukan da za ku je ku dinga shiga tsakanin su, wannan ya shiga ya kai munafunci wannan. To yau sun riga sun haɗe, sun riga sun zama yanda suke da, sun riga sun zama yanda suke tare, kuma content zai ci gaba da tafiya, komai za a dinga yin shi back to back, kuma suna tare. Ko dan ma da kuke gani kawai misunderstanding ne aka samu na rayuwa, saboda rayuwa zo mu zauna zo mu saba, tsakanin haƙori ma da harshe ana samun matsala. Yanzu dan Allah dan annabi wannan bidiyon bai ma mutunci ba tsakanin Murja da Ashir Mai Wushirya, an dawo an haɗe. Dan Allah dan annabi baka ji daɗi a ranka ba, ranka bai kwanta ba, hankalinka bai kwanta ba, a matsayinka na musulmi, a matsayinka kuma ɗan gwagwarmaya, ɗan kwalta, ɗan bariki. Kai wallahi wallahi in gaya ma ko na rantse da Allah, duk wanda ya ga bidiyon nan wallahi sai dai ɗan hassada ne, munafiki. Daman shi wancan ƙungiyar wanda yake zigawa ya munafunci ya haɗa nan da haɗa nan, wallahi shine zai ji haushi. Amma bari in gaya ma, in dai kai mutum ne, ainihin mutum, ka san me kake yi, wallahi sai ka ji daɗin haɗe wannan. Su kuma in can masu ƙulla ƙullan, masu makircin, wa'inda ba sa son su ga an haɗu ɗin, to fa an haɗu fa. Sai dai fa ku yi haƙuri, na riga na gaya muku, sai dai ku yi haƙuri, ba yanda za ku yi. Duk abin da Allah ya ce kun fa ni, sai dai ku yi haƙuri. Na rantse da Allah, daman in faɗi muku wani abu, ni kai ni kutuma durin uwar ku ma dukan ku. Daman ku me yasa ma kuka ɓata ne? Me ma yasa kuka bari shedan ya shiga tsakanin ku? Dinga yin hasbunallahu wa ni'mal wakil gaba ɗayan ku dalla, saboda wannan zaman kun gane wannan forever and ever ne fa, ba wanda ya isa ya shiga tsakanin ku. Na rantse da girman Allah, kan ku ƙara samun matsala, kan ku ƙara yadda wani ya kawo muku munafunci. Duk wanda ya kawo muku munafunci, ku kafe shi, ku ci durin uwar shi, ku ci tsinin fallon uwar shi. Wallahi ku biyu kai ai murja da Ashiri Mai Wushirya, na rantse da girman Allah, sai sa ni ko Ashiri Mai Wushirya ko lokacin da suka faɗa da Murja na ƙin blocking ɗin shi, saboda na san definitely munafunci ne, za ta yi expire, za ta yi backfire, za ta mutu, za a dawo kuma a shirya. Na rantse da girman Allah, tun lokacin sai yasa ga kawai na ƙyale shi. Na tabbata da cewa bayin kan shi ba ne, san mu ne, jifa ne, kuma yanzu ta riga ta ware, sai dai makiya ku ji haushi, wallahi wallahi tallahi.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine Ganduje na karɓar ashar daga masoyan Kashim Shettima kan taron APC, inda suke zargin Gandujen da gangan yake ambaton sunan Kashim Shettima. A halin yanzu dai rikicin da ya barke ne tun bayan wannan taro da aka gudanar a jihar Gombe, inda Ganduje ya fito ya yi bayani dalla-dalla kan za a zaɓi Tinubu ne kawai, bai ambaci Kashim Shettima ba, wanda hakan ne fa ya saka 'Yan North East, wato arewa maso gabashin Najeriya, suka yi alawade da wannan abu, sannan kuma suka farwa shi kansa Gandujen, da ƙyar ya sha a gurin. To dai wannan dama siyasa, jam'iyyar APC a halin yanzu yawancin kowa na jin haushin wannan jam'iyya kan zargin da ake yi mata na tattalin arziki da ta karya da kuma saka mutane a cikin talauci, wanda a halin yanzu dama murna talakawa suke yi. To sai dai kuma masoyan Kashim Shettima abin ba haka ba ne, inda suke ta yi wa Ganduje raddi bayan raddi da kuma zage-zage kan wannan abu. To ma sauraro, ga dai faifan bidiyon sai ku gane idan ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Duruwarka ya fi ka Kashim. Kai waye ne dan buro uba? Dan waye ne kai din? Eh, na bi ƙarfin ku, dan buro ubanku. Dan juja durin warka. Zo ka kama ni, dan sarki ne. Dan buro ubanka. Eh, wai ubanka ne duniya Borno abuna Kano din. Eh, ni je ce Borno ne. Waye ubanka ne?
Sai Kashim.
Sai Kashim Borno.
Sai Zulum.
Sai Najeriya, sai Zulum, sai Kashim. Na gaba ma kakashe zai gwamna.
Dole dan buro uban nan.
Duru wasu.
Dole dan buro uban nan.
Duru wasu dan buro uba. Wai ubanka.
Wannan buro uban Ya ki biyo u.
Wai ubanka.
Ari baranzu gwamna Borno ina karbe so ko baran baran sai daga kashe lan lan. An tabi zai gare ga zo wai.
Har kakashe lawa na karwar tseno. Bara gwamna Zulum mero.
Dole dan buro uban nan.
Wai Wai ubanka.
Wai ubanka.
Ba sallama durin warku.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Na yi sallama amma zagi ne zai biyo bayan. Dan gutsun uwarka shege dan daudu dan buro uba mai zubin mata, dan gutsun uwarka. A nan ka manta ka ce a zo a taimake ka, dan gutsun uwarka. Sabon sakacinka an wurgar da kai zaɓe ma, ka kira mutanen gari musu ka taimaka ma, yanzu shine zaka ƙara dawa kanmu, dan gutsun uwarka. Abu da zan gama, idan kana so ka cire vice president a cikin tafiya, ka je ka samu gindin uwarka gurin can, gurin da ubanka ya ci, ni ma na shiga na ci, gwamnan Borno ya shiga ya ci, sauran saraucin Borno suka shiga suka ci suka haife ka. Idan ka cire wannan gurin, Kashim Shettima za a cire shi. Amma idan ba haka ba ne, wallahi Kashim Shettima zama daram dam. Kuma zan gaya ma da yare na a rinjor ya me kalan ya me a tulumba, Kashim Shettima tulumba wannan. Dan gutsun uwarka, matarka barauniya a kan kusan 400 aka samu a gurinta. Dan gutsun uwarka, shege dan daudu, kowa ya san ku. Goggo ta ya cikin shege, saskule ya ci goggo, saskule ya ci goggo, saskule ya ci goggo, saskule ya ci goggo, saskule ya ci goggo. Sai Zulum, sai Kashim. Dan gutsun uwarka, muna nan da ku, zaka ci durun uwarka, sai mun hana ka shiga bila, dan gutsun uwarka. Wannan zama daram dam dan buro wannan. In ka bar ni da rai da raina, ka ci durun uwarka. Akan wannan za mu iya mutuwa da kowa ya dan gutsun uwarka. Salamu alaikum.
Shugaban jam'iyyar APC, tsohon gwamnan jihar Kano, Ganduje, wallahi baka ga komi ko ba. Kaɗan kenan ka gani, sai an zo meeting North Central. Karya kai za mu yi, karya kai za mu yi, ba wallahi ba kujera za mu jefa ba, kai za mu karya. Wallahi idan tafiya nan ne, wallahi tallahi. Munafikin banza, munafikin wofi, ina kake? Ina kake? 2015 da mutanen Yobe, Maiduguri suka fito, aka fito da kuri'a daga Sambisa Forest, aka zo aka ci zaɓen Buhari. Ina kake na Kwankwaso ya wulaƙanta ka a Kano, Kashim sun kawo kuriyan Borno? Wannan munafinci na kake yi, wallahi ina daidai da kai, wallahi Ganduje, ina daidai da kai. Irin wannan munafinci shi na ke so ya muna a jihar Nasarawa. Eh, makiyan Kashim ake so a kawo muna. Wallahi mu duk jihar nan za a kawo mana atin Kashim, wallahi mutuwa za mu yi. Wallahi wannan jam'iyyar nan mu aka kafa, mu ba mu taɓa yi wani jam'iyya ba fa. Kamar ni ban taɓa yi wani jam'iyya wai PDP, APGA, Labour, ni ban taɓa yi ba. Ni na fara yin siyasa na APC ne, kuma ba ni da niyan barin APC, sai dai inda za a mutu tare da ni a mutu. Amma tafiya babu Kashim ba tafiya. Yawa, tafiya babu Kashim ba tafiya. Yawa, ba wani tafiya in babu Kashim. Tinubu ma ya sani cewa in babu Kashim shi ma mun gaji da shi, ya yi saranda, ya kawo wani kurum, mu san cewa da shi da katin ticket ɗin mu, mun san ticket na Kashim Tinubu. In ba Kashim ba APC. Dama mun riga mun ma APC alluran tafiya kiyama.
Shirye-shiryen zana'ida muke so mu mushi. Da mu aka kawo ta, da mu kuma za a yi sanadinta, da mu kuma za a binne ta. Illa face inda aka muna kamar inda muka wahala da wannan jam'iyyar, muka ba da rayuwarmu, muka ba da dukiyarmu. Kowa a jihar Nasarawa san irin gwagwarmaya da ƙoƙari na ni na yi na kafa jam'iyyar APC tun daga CPC. Talakawan banza, talakawan fi kuna ta ƙaryar naira yanzu. Ko kun san lokacin da mai yau na mai yau shi kuma har yau. Wallahi ina son gaya muku, tafiya babu kashe inda kun san tafiya ne daga Ukraine zuwa Rasha, ko kuma crossing border na Lebanon da Isra'ila. Wallahi tafiya babu kashin ba tafiya. Munafukan banza, munafukan. Kaga yadda kuka.